Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 1 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Fadar shugaban ƙasa ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa Shugaba Bola Tinubu ya fi fifita yankin kudu maso yammacin ƙasar nan fiye da sauran yankunan ƙasar wajen bayar da muƙamin da suka danganci sha'anin tsaron ƙasar nan. Hadimin Shugaba Tinubu na musamman kan yaɗa labarai Sunday Dare ne ya bayyana hakan tare da fitar da jerin sunayen waɗanda shugaban ya baiwa muƙamin tsaro. Ya ce yankin arewa maso yamma sun fi kowane yanki samun mazauni a hukumomin tsaro takwas, sai kudu maso yamma biyar, arewa ta tsakiya huɗu, arewa maso gabas uku, sai kudu maso kudu da wato kudu maso kudu da kudu wato sai kudu maso kudu da kudu maso gabas kowannensu ɗaya-ɗaya. Gwamnatin tarayya ta bayyana fara biyan ma'aikatan jami'o'i nasu tare da waɗanda suka bar aikinsu haƙƙoƙinsu da suke bi bashi. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa daraktan yaɗa labaran ofishin Akanta Janar ta ƙasa Bawa Moko ya fitar a ranar Asabar. Sanarwar ta ce tuni aka fara biyan 'ya'yan ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i na nasu kuɗaɗensu, kuma da yawa daga cikinsu sun fara ganin haƙƙoƙin nasu. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya ta musanta rahoton da ake yaɗawa cewa sun tsare yara ƙanana masu zanga-zanga a gidan ajiya da gyaran hali na Kuje da ke birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun hukumar Abubakar Umar ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Kakakin ya ce a tsarin dokar hukumar, jami'an su ba su da hurumin tsare ƙananan yara a wajen da aka samar domin manya. Sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Nashatu Akpoti, ta yi tir da yadda aka tsare ƙananan yara a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Sanatar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Isra'il ya fitar a jiya Asabar. Sanarwar ta ce abin da aka yi wa yaran rashin adalci ne da tausayi. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa zai yi wa yara ƙanana kimanin miliyan 3.8 allurar ƙyandar rigakafin wato allurar ƙyanda a wasu wato a wasu daga cikin jihohi guda huɗu na arewacin Najeriya. Babban jami'in lafiya na UNICEF a jihar Bauchi, Patrick Akone, ya tabbatar da hakan a yayin wani taron manema labarai a jihar ta Bauchi. Ya ce an fara gudanar da rigakafin ne a jiya Asabar kuma za a kwashe tsawon kwanaki 7 ana yi. Duka-duka takaitattun labaran kenan. Amdadin Etan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.